Shirya tafiya wani gari da Habiba zuwa Abuja ko wani gari.
Allah.
Ya kamata a ce kuma kun shirya na ko?
Eh to gaskiya zai wahala saboda ina son je Indonesia akan maganar business din da zama tattauna partners ne.
To amma ai ya kamata a ce ka ɗan shirya shaƙatawan kun tafi kafin kai ka tafi can ko?
To shi ke da ka ce haka, abin da zai faru kawai zan shirya passport ɗinta sai mu tafi Indonesia.
Indonesia.
Congrats.
Na gode.
Ya kamata
Ka fito ne?
Na fito.
Sani. Dama jiran ka nake ka fito.
Ok, ya kai?
Ina so ne zan je unguwa.
Ina kenan?
Gidan su Shafa, ka san tun da ta yi aure ban je ba. Ban je kuma bikinta ba. Ka san bikin ya zo lokaci ɗaya da namu.
Ok, eh gaskiya kam ya kamata ki kai mata ziyara. So abin da za a yi, ki shirya sai mu tafi tare ko?
Gaskiya ni tafiya na daban naka daban.
Ko? To sai ki fasa.
Saboda me?
Saboda ba na so ki riƙa shiga motar haya.
Na gama abin da nake zan biyan da ke ki ko?
To shi kenan, kafin ka tawo amma ka kira ni a waya saboda kar in bata maka lokaci ban shirya ba.
Ba da sai na zo ko?
To
Habiba, Habiba, amarya. Tun daga can nake ta jin kanshi, ashe ke kike zuwa, ikon Allah.
Malam, ai ba magana amarci. Ina cikin ruɗani gaskiya.
Na me fa kuma? Me faruwa?
Malam, ni na kasa gano kan al'amuran nan.
Kamar ya kike nufi?
Duk aikin, duk abin da ka min ina samu, na sani. Nan ka min aiki akan Kabir na same shi, ka min akan Habib na same shi, amma har yanzu na kasa samun biyan buƙata.
To ai wannan yanzu na fahimci inda kika dosa. Wato ke an yi miki aiki akan mallaka, kuma hakika mallakan nan kin same shi domin har kin sa su a cikin aljihunki. Ko ba haka ba ne? To me matsalan kuma?
Mallakan nan to mallakan su zan ta yi ba abin da zan ci.
Idan magana ne na kuɗi kike magana, wannan matsalarsa daban, kuma yanda ake so a yi shi daban, ko kuma yanda aikinsa yake daban. Sai ki yi sabon zubi, sai a yi sabon aiki.
Malam, ba matsala.